Yanzu daidai lokacin da masu sauraro suke dako su ji menene maudu'in da za mu tattauna a wannan rana ta Litinin da muke ciki, menene guzurin da ka tanadar mana domin mu ja ina za mu dosa, a gida za mu tsaya, a gida za mu yi, ga duniyar diflomasiyya waje za mu tafi, inda ma duk za mu tafi ne baba ya shirya.
Gaskiya ne.
Muke ciki?
To baba, watakila abin da nake so mu fara wannan tattaunawa a kai, baba, shi makonni 2 da suka gabata kowa ya ga abubuwan da suka dinga faruwa a ƙasar Iran.
Kwarai da gaske.
Wanda ya bibiye mu a shirinmu na ranar Laraba da ranar Alhamis, ka iya cewa ƙura ta kai inda ta kai akan abin da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Ba da bayan waɗanda suka fito suna gudanar da zanga-zanga a Iran, an ga an gudanar da zanga-zanga a manyan birane. Idan za ka iya tunawa, a wanda kafafen yada labarai suka ɗauka, har da wanda aka gudanar a embassy, ofishin jakadancin Iran da ke birnin, ga yadda wani matashi ya hau kan matakala ya ciro tutar ƙasar Iran.
Kwarai da gaske, daga.
Ya cire wadda take da waccan alaman nan ta wani alama, menene ma?
Wani ratsi-ratsi take da shi.
Jan ratsi, Wani abu kaman takobi haka da sauransu.
ja ne. Kwarai da gaske, wanda aka yi shi a gicciye.
A gicciye. Ya ɗauko wadda take da tambarin zaki ya saka ta shekara ta 1979.
Kwarai da gaske, ta lokacin da aka yi nasu Ayatollah Khomeini.
Mutane da dama Ni ma ina ɗaya daga cikin mutanen da nake ganin cewa anya a wannan karan Iran za ta sha daga hannun waɗannan mutanen.
sun yi mamaki. Suwa?
Amurka da Isra'ila.
Ai ba abin da za su.
Saboda idan ka kalli abin da ya dinga faruwa a kafafen sada zumunta, musamman na zamani, irin rahotannin da ake ɗaukowa, yadda aka dinga gudanar da zanga-zanga, irin kalaman da waɗannan ɓangarorin suke magana a kai, to dai ba na tunanin cewa a duniya akwai wata ƙasa da aka taɓa mata irin wannan tsarin ta tsallake.
Kwarai da gaske.
Wataƙila sai Iran ɗin a karan.
Kwarai, ai kuma in ka duba dama, kamar yadda nake magana a makon da ya wuce, ai na faɗi wata kalma wadda yanzu da kaɗa yi wa mutane ɗanɗano, inda nake cewa ni ina ganin da wahala raƙumi ya wuce ta ƙofa allura. Saboda in ka duba za ka ga cewa abinda Amurka ɗin nan, ai da Amurka da Isra'ila da za su yi wa Iran wani abu na lahani a matsayin karya ta a ƙasa, ai da farkon lokacin da Isra'ila ta kai wa Iran hari da kuma lokacin da aka yi amfani da manya-manyan jiragen na Amurka na yaƙi wanda aka kai hari Iran ɗin, ai da an yi ta ta ƙare tun wannan lokacin. Me ya girgiza mahukuntan Iran a ciki? Sannan kuma Kamala, idan ka duba, ai Iran ta san wani abu da ake cewa in ka san wata baka san wata ba. Ai irin kurarin da su shugabannin juyin juya hali su Ayatollah Ali Khamenei suka yi a wannan lokacin cewa idan tura ta kai bango, Iran za ta ballo ruwan da duk wani matari da za a sa, Isra'ila da Amurka in sun sa hannu ba za su iya tarewa ba. Ba a daɗe ba sai suka mai da martani ta hanyar kai hari ga wannan sansani na Amurka da ke Qatar, wanda yake da sojoji sun kai kimanin sama da 2,000 zuwa 3,000 a wannan sansanin. Har ma mahukuntan Iran suke cewa duk dukiyar da ta zama mallakin Amurka da take Middle East, Iran ta ce ba inda ba mu santa ba. Kuma Iran ta fi kowa sanin sirrin inda kadarar Amurka take a Middle East. Da sun ci gaba da wannan harin da ake kai wa Iran din, bayan mummunan martani da Iran ta maida akan Isra'ila wanda ya girgiza Netanyahu, ba a taba girgiza masa ƙwaƙwalwa irin wannan lokaci. Yahudanci ya yi tiriri akan sankon Netanyahu a wannan lokaci. Kuma wannan lokaci idan ka riga ka duba, da aka kai wannan harin, da kanta Amurka, duk wannan haukacewa karya da gaskiya da Trump ɗin yake yi, shi ya ce wa Isra'ila a daina kai wannan hari. Abin da ya hanga a nan shine mutukar ita Isra'ila ta ci gaba da kaiwa ita Iran hari, to za a wayi gari duk wata kadara da take yankin Gabas Tsakiya ta Amurka za ta salwanta. Kuma babu wata ƙasa a yankin Gabas Tsakiya da a yanzu tana da ƙarfin da za ta iya tarewa Amurka faɗa a wannan yanki, yana da wahalar gaske, ko ta kare dukiyar Amurka. Kuma kamar yadda muka yi magana a wancan makon, na ce duk wannan zanga-zangar da ake a Iran, mahukuntan sun yi magana, suke cewa mun san wannan abin wani external conspiracy ne, Wato wani haɗin baki ne daga waje.
Ɗazu-ɗazun nan ma abin da suka kara maimai.
Kuma na gani a news ba ɗin da suke ɗora Al Jazeera da Al Jazeera, su suna cewa yanzu an shawo kan wannan abin, sun ce arrest under control. Kai ma ka gani ai.
Ai Baba Bash, abin da yake faruwa, rahotanni da suke fitowa a yanzu nan ya zuwa wannan lokaci, ka san tun daga jiya ana magana cewa kaso daga cikin kaso 100 na waɗanda suka dinga fitowa kan tituna suna zanga-zanga a Iran, ya zuwa jiya bai wuce kaso 10 ba.
A 100.
A 100. Daidai lokacin da a yanzu bayanan da suke fitowa, su kuma masu goyon bayan gwamnatin Iran sun fito sun mamaye kan tituna. Duk wanda yake bibiyar kafar gidan talabijin na Press TV a daidai Ya ga yadda aka ɗauko rahotanni daga birane, yadda dubun dubatan ko miliyoyin bayan magoya bayan gwamnatin a wannan Suka fito kan titi.
Ya gani da idon shi. sun fito kan titi.
Babash, a daidai wannan lokaci abubuwa guda biyu zuwa guda uku za mu yi duba a kansu. Ka iya cewa dai ya zuwa wannan lokaci mahukunta na ƙasar Iran sun fara samun kwanciyar hankali, tunda kusan an daƙile kaso 95 na abin da yake faruwa a ita Iran ɗin, na kuma tunanin yunkurin wancan ɓangaren.
Kuma kamar yadda nake gaya maka ko nake gaya masu sauraro a makon da ya gabata, na ce duk wannan abubuwan da suke da alaka da farfaganda irin ta Amurka kan Iran, a yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Iran ta daƙile dukkan wata hanya ta samun communication, wato ta samun sadarwa daga kafofin yaɗa labarai na waje da kuma waɗanda ake ganin za su yi tasiri kan sanin abin da yake faruwa. Har ma a Alhamis da ta gabata nake cewa ba abin da Amerika za ta yi ta hargitsa Iran. Gashi abin ya tabbata, kuma gashi abin ya zama under control kamar yadda ka gani a Al Jazeera.
Kamar yadda su ma mahukuntan suka faɗa.
kamar yadda su ma Kuma
kamar yadda kafar yaɗa labarai wataƙila a karin farko ta fito ta nuna abin da ke faruwa kai tsaye irin abin da ke faruwa.
Kwarai da gaske, haka ne. Gaskiya ne. Kuma kafin ka je ga gaba, ai kaga abubuwan da nake faɗa, nake cewa wani abu ne ya faru tun daga lokacin da aka yi Islamic Revolution ɗin nan.
Juyin juya hali.
Na shekara ta 1979, lokacin Ayatollah Khomeini. Ai dama an gina Iran akan wata aƙida. Yau shekara nawa kenan daga wannan lokaci?
Kana maganar kusan shekaru 47.
47. To in ka duba daga shekara 47 ɗin, hatta manhajar karatu ta makarantun Iran tun daga primary school level har zuwa university a Iran, an bullo da ilimi na civic education, na sanin abubuwa. Kuma tun daga lokacin su waɗanda suke juyin juya halin suka ce idan muka ƙirƙiro wannan abin course ɗin da ke cikin manhajar mu, to za mu yi ƙoƙari mu gina foundation ɗin da gaba ƙasashe na duniya waɗanda muka san kutun gwilarsu kuma mun san sun saba suna yi, ba za su daina aiki a kanmu ba matuƙar muna tafiyar da gwamnati akan aƙidar da muka ɗorawa ta juyin juya halin musulunci. Saboda haka sai aka wayi gari dalilin wannan sabuwar syllabus ɗin da aka sa a manhajar karatun yara tun daga matakin primary school har zuwa mataki na jami'a, har yanzu aka yi aka ɗora su. Saboda haka kamar yadda na faɗa, duk yaron da yake Iran ya tabbata cewa ya san turawan yammacin duniya da suke kira kufur ɗin nan abokan gaba su ne. In baka manta ba, na kafa hujja da wani yaro da ake koya masa civic education, wanda malamin ya fito ya faɗi illar da Sarki Shah Reza Pahlavi wa Iran, da tatike dukiyar Iran da sai da Iran ya yi a hannun Amurka, a hannun shugabannin Amurka a wannan lokaci. Yaron fa yake cewa da za a nuna masa kushewar Sarki Shah, to da ya jefe ta kamar yadda ake jefa shaiɗan a Makka ta shekara.
Amma a daidai wannan lokaci masu zanga-zangar burinsu shine ya za a yi a dawo da ɗan gidan Shah ɗin. Lokacin da aka yi juyin juya hali a wancan shekaru na shekara ta 1979, shi wannan ɗa na Sarki Shah a wancan lokacin yana shekaru 17.
Eh, ƙwarai da gaske.
Lokacin an tura shi je san makamar aiki a Amurka.
To
abin da ya shafi wannan makarantar da ake zuwa ta koyon harkokin soja da tuka jirgin sama. A lokacin aka yi wannan juyin juya hali. A daidai wannan lokaci da ake magana shi ne ake tunanin cewa waɗannan masu zanga-zanga da suka fito shi suka dinga ɗaga hotonsa suna nuna masa soyayya. Abubuwa guda biyu, Baba Bashi, da mutane za su yi ta mamaki kuma za su tambayi kawunansu. Wannan tsari da ka faɗa na maganar tsarin civic education,
koyar da ilimin sanin abubuwa, kuma soyayyar ƙasa Kwarai da gaske.
da kuma soyayyar ƙasa, da aka tsaro tun a wancan lokacin.
Kwarai ko.
A ina aka baro waɗannan matasan waɗanda a gansu sun fito bakin hanya suna gudanar da irin wannan zanga-zanga?
To gaske
A ina ƙasar Iran ta samu matsala Har da aka kai ga kusan makonni 2 ana gudanar da zanga-zanga, wanda kusan duk duniya ta ɗauka cewa a karan farko, saboda a kasan har wasu sun fara yaɗa raɗe-raɗe akan cewa shi Ayatollah Khamenei ya tattara ma ya gudu ya koma ƙasar Rasha.
Propaganda ce, propaganda ce, ba gaskiya bane. Ba na cikin wanda za su yi imani da wannan abu.
An faɗa ai sai da ya fito ranar Juma'a a huɗu ba tukuna Aka gan shi.
aka gan shi.
Sannan mutane da dama suka amince akan cewa eh, yana nan a ƙasar.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Su kuma waɗannan yara da kake magana, ka san ko lokacin da aka yi juyin juya hali na shekara ta 1979, ai CIA ta yi aiki na haɗin gwiwa da Mossad, wannan hukumomi na leƙen asirin ƙasa, wanda kuma kamar yadda jaridar Washington Post a irin kafofin samun bayanai masu muhimmanci na alaƙa da hukumomin tsaro na Mossad da CIA din, ai sun fito da magana cewa ai a lokacin an baza kuɗi, maƙudan kuɗi a tsakanin waɗannan Revolutionary Guards ɗin waɗanda suka yi juyin juya hali, akan cewa in dai za su iya daƙile wannan revolution ɗin, to America za ta iya spend ɗin her last kobo ko penny ko cent ko me ka kira shi, domin a ga cewa waɗannan masu juyin juya halin ba su yi nasara ba. Amma kaga yan juyin juya halin suka yi declining, suka ce a'a, ai mu Iran da matsayin Iran da ƙaunar da muke wa ƙasar mu da kuma wato gaba tsananin tsama da muke da waɗanda muka kira kufur, kafirci, masu kafirci, ba za mu taɓa yadda mu koma hannun kafirai ba. Abinda su suka faɗa kenan, wanda Tehran Times ma ta buga wannan labarin. Kuma hirar da aka yi a lokacin da Ayatollah Khomeini, akwai manya-manyan jaridun Amerika da suka buga wannan labari irin su New York Times da Washington Post. Kuma a wannan lokaci suka ɗora akan haka. Tun wannan lokacin aka so a yi amfani da CIA da Mossad, aka samu wannan collaboration ɗin na haɗa baki, amma wannan abun bai yi nasara. Ai da na duba abin da ya faru a shekara ta 1979, na tabbatar da cewa ƙaramin makiri a yanzu ba zai iya kifar da gwamnatin Iran ba. Tun wancan lokacin ma da abin yana kan sharafinsa bai yi ba, kama wannan lokacin ma yana da wahalar gaske. Kuma su kansu waɗannan yara, idan ka duba irin wannan propaganda da ake samu, irin yara ne da ake reno a ƙasashen yammacin duniya, irin su shi ɗan sarki Shah ɗin da kake magana. Ai ba shi kaɗai bane ba, da yawan su waɗanda aka riga aka rene sa irin waɗannan makarantun a ƙasashen Amurka da Ingila. To idan ka duba za a ga cewa su ba za su iya bari ba. Kuma waɗannan kuɗaɗe ne wanda za a iya yanzu ma CIA din dole za ta iya amfani da kuɗi a kansu, saboda ɗaya daga cikin abin da suke yi wajen abin da ake kira covert operations. Ka san ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da hukumar leƙen asirin ƙasa, ana amfani da ita ne wajen inganta manufofin Amurka ƙasashen waje. Da CIA da American foreign policy, kamar yadda Professor Roger Hilsman ke faɗa, suna da alaƙa. To saboda haka, amma a yanzu idan ka dubi manya-manyan biranen Iran da masu goyon bayan gwamnatin Iran, ai waɗanda suka san baya ne, wanda suka san lokacin Sarki Shah ɗin, da waɗanda suka karanta a tarihin abin da Sarki Shah ɗin yi, su ne yau suke goyon bayan gwamnati, suke da adawa da abin da yake faruwa. Saboda yau idan Iran ta faɗa komar ƙasashen yammacin duniya har suka nasara a kanta, to gabaki ɗaya ba wanda zai iya motsi a Middle East. Duk ƙasashen Larabawa ma waɗanda har yanzu akwai irin tafiyar hawainiyar da suke wajen ƙin bin abin da Amurka take so, to su ma sai an waye gari sun yadda, sun durkusa, sun ce su ma sun bi. Kaga Iran ɗin ta zame waɗansu gata a fakaice ba su sani ba. Daga lokacin da aka ce ga wani yana nema ya hana rawar gaban hantsi, girman Iran da irin ci gaban da ta samu da irin makaman da take kera, kuma Allah ya bata irin nuclear scientist ɗin nan waɗanda suka san makamar haɗa sinadaran nukiliya, ai yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo Iran har ta kai jallin ta kai kashi kusan 97 ko kashi 96.1 ko zuwa 2 ko zuwa 3 na ƙoƙarin mallaka makamin ƙare dangi. Kaga idan aka cinye Iran, to duk ƙasashe, duk wannan ƙasashen da suke yankin Middle East waɗanda suke ganin cewa su har yanzu ba za su iya ba da kai bori ya hau ba irin yadda Saudi Arabia da Jordan da Egypt da sauran suke ba da kai, to sai an waye gari da kansu za su dawo su bura'a, su dawo su dubale.
Waccan gabar ita Iran take ɗauka a kanta tana kare kamar su waɗancan ƙasashen.
Eh, kamar tana kare su. Ai daga lokacin da ka san akwai wani fada da ake kira, zaka ga yanzu idan kana da wani abu da yake ci maka tuwo a ƙwarya a cikin zuciyarka, ni ma ina da irin wannan abu, kuma ya kasance Wata katanga ce muka jingina da ita wadda take zaluntar mu. Daga lokacin da wani ya zo daga bayan gida ya ce zai yaƙi da katangar nan, to faɗan me yake mana a fakaice? Shine abin da ake kira proxy. To kaga idan ka duba zaka ga wannan wasu abubuwa ne wanda ita kanta Iran din, ai abin da Amurka take tsoro da abin da Isra'ila take tsoro, hatta ambition ɗin nan na burin Isra'ila ta faɗaɗa iyakokinta na iko a yankin Gabas Tsakiya, abin da ake kira Greater Israel, to abu ne wanda ba zai yiwu ba matuƙar Iran ta kai matsayin da ta riƙe ƙarfinta na mafi ƙarfi a Middle East. Saboda a yanzu a duniyar da muke ciki, babu wata ƙasa a Middle East wadda Amerika take shakkar bunƙasarta da buwayarta kamar Iran.
To ba shi bari mu je sashen mu na karɓan talla insha Allah. Idan ba shi wataƙila bayanin da kake mu tattaro mu haɗa da wannan halin da Iran ta shiga a ɗan wannan lokacin, ana ganin kusan waɗannan abubuwan da suka faru tun daga shigowar mu wannan shekarar ta 2026 ya zuwa wannan lokaci da aka yi, yana da alaƙa da dama shirye-shirye na ganin cewa an murkushe ita Iran ɗin a wannan lokaci.
Kwarai da gaske.
Na farko, magana akan Isra'ila da ta amince da Somaliland, ana ganin dama ana so a yi amfani da gurin ne wajen daƙile ita Iran da kuma daƙile Yemen, musamman Hutawa, wanda ana ganin cewa ita Iran din ita ce take tallafa wasu Hutawa a gama da su. Sannan karya Venezuela da kuma nuna yatsa ga Cuba a irin wannan lokaci, duka suna da alaƙa da abin da ake so a nuna wa ita kanta Iran din a irin wannan lokaci.
Eh, ƙwarai da gaske.
Baba shi kowa yake, duk wanda yake bibiyar kafafen yada labarai na zamani ya ga yadda shi dan gidan wannan Shah Reza Pahlavi ya fito yana maganganu a duniya, da dalilin da yasa suka ɗauko wancan tambari suka dawo da shi a tutar ƙasar wannan, a tutar ƙasar Iran, wanda ɗazunan nake gaya maka ƙasar Iran ɗin ma hatta buƙaci Birtaniya ta zo ta yi bayani akan me yasa aka bar wancan matashi har ya hau kan ofishin jakadanci ya je canza wannan tutar daidai lokacin da ake ganin cewa jami'an tsaro suna ganin sa, suna kallon sa, sun gayyaci jakadan Birtaniya wanda yake ƙasar Iran.
aka canja
Irin waɗannan abubuwan da suka faru, me yake nunawa, kuma yaya duniya ya kamata a ce ta tafi a irin wannan lokaci?
A to, abin da yake nuna cewa yanzu idan ka duba abin da Amurka take a duniya, kamar yadda nake faɗa, amfani take da gains inda ta samu, abin da ake nufi riba, ribar karyewar Cold War, wannan yaƙin cacar bakan da aka yi tsakanin Rasha da Amurka. Kuma dama Andrei Gromyko ya taɓa faɗa, tsohon sakataren harkokin kamar fitilan mota ce, ya ce mai ci guda ɗaya. Ya ce dalili a nan kuma shine ita Amurka za ta samu abin da shi Gromyko ya kira leverage, wata dama a diplomasiya wadda za ta iya yin gaban kanta. Saboda ai abin da yake kallo, ya ce lokacin da Rasha take haɗe, lokacin da Soviet Union tana Soviet Union ɗinta tana haɗe, kasan a lokacin da Rasha tana Rasha, makamin ƙare dangin da Amurka ta mallaka a lokacin, kamar yadda ƙididdiga cibiyar Brookings ta nuna, suna da makamin ƙare dangi 3,756 a lokacin da Rasha ta ƙare. Kuma lokacin da Rasha ta karye, dab ta karye wata da aka yi wata ƙididdiga, sai aka gano cewa makaman ƙare dangin da Rasha sanda tana dunkulan a matsayin Soviet Union tana da makaman ƙare dangi da suka kai 38,251.
38,000
Da 250 a wannan lokacin, ƙididdigar cibiyar Brookings aka ta nuna. Kuma in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ai rugujewar rusasshiyar tarayyar Soviet, wadda Amerika ta yi amfani da propaganda a lokacin Reagan, a lokacin Reagan ne aka yi wa Soviet Union jana'iza, saboda sai da ta kai ta kawo, saboda ƙarfinta tana da jamhuriya guda 15, irin su ne kake jin irin su Kazakhstan, irin su Turkmenistan, irin su Uzbekistan, duk masu sunan tantan ɗin nan da kake ji. To kuma a lokacin akwai ƙarfi na satellites ɗin Rasha na Eastern Europe. Kaga da ai ana jin amo irin na su Czechoslovakia, ana jin irin su Romania, ana jin irin su Bulgaria, ana irin jin su Poland, ana jin irin su Hungary, ana jin irin su East Germany.
Kafin ma lokacin da aka kai matsayin da karyewa Cold War da katarin da aka samu na gurjewar katangar Berlin Wall da ake faɗa, na ɗaya daga cikin abin da Gromyko ɗin yake cewa.
Katangar Berlin.
Ya katangar Berlin. Ya ce wannan ibtila'in da ya kira, wanda ya ce ba ƙaramin ibtila'i ba ne, abu ne wanda zai ba Amurka wannan leverage ɗin, wannan damar. To shi yasa suke rawa gaban hantsi, kuma suke amfani da hukumomin leƙen asirin ƙasa irin su Mossad, irin su CIA, suna abin da suke so. To amma kuma wannan ya nuna wa duniya cewa duniya fa ta gane a irin yanayin da aka samu kai. Idan ka duba posture ɗin Amerika, take-takenta da abubuwan da take aikata, gwamnatin Trump, Trump ɗin ya kalli kansa a wani madubin dubaru da abin da yake ganin cewa yanzu babu wata ƙasa a duniya da za ta yi gaban kanta fiye da Amurka. Kuma yana nuna wa ƙasashe na duniya cewa su shiga taitayin su, babu wata ƙasa a yanzu, in dai ƙaramar ƙasa ce, banda waɗannan major super powers ɗin irin su China, irin su Russia ta Putin. Yana nuna cewa duk wata ƙasa mai tasowa mai arziki irin ta su Nicolas Maduro da irin su Nigeria ɗin, ai su gane cewa Amerika ta faɗaɗa sabuwar komar mallakar ƙasashe, musamman lokacin da suka yi ta ƙoƙari a lokacin wannan yaƙin cacar baka, inda ba su karɓa ba su karɓa, inda kuma aka ja daga da su aka yi doguwar gaba, sai da suka ga ƙarshen shugabannin wannan ɓangaren. Na kafa hujja da Gaddafi. Kaga lokacin da Gaddafi ya juyin juya halin da ya tafi da daular Sarki Idris, ai kaga shi ma a lokacin da ya zaɓi Rasha a matsayin uwa ta jingina, uwar goyo ta goyo da sanin goyo, ai ba wata ƙasa da ta isa ta taɓa Gaddafi. Ka dubi irin tsonewa Amerika, tsiwar da yake wa Amurka, me aka yi wa Gaddafi? Ai saboda yana da wannan goyon bayan na ita wannan katangar. Amma Amurka sai ta kalli abin cewa su mutane ne masu dogon saiti akan bukatarsu a tafiyar siyasar duniya. Suka ce bari mu bari sai lokacin da aka waye gari babu Rasha, sannan Gaddafi za mu waiwayo mai rankon bikin da bai masa a baya ba.
Kaga shi wasu rahotanni da suka dinga fitowa daga baya-bayan, akwai Kurdawa wanda da ana ganin cewa kusan Iran tun a lokacin Basharul Assad suna tallafa musu, ita kanta ƙasar Iran da kuma shi kanshi Basharul Assad ɗin, tunda Bashar dama an san cewa Iran tana ɗaya daga cikin wanda ta dinga tallafa masa, wanda suka dinga ƙoƙarin, wato suka dinga ƙoƙarin kamar yin rigima da ƙasar Turkiya.
Kwarai da gaske, ko shakka ba.
Ka san shi ma shugaban ƙasar Turkiya ya yi ta fafatawa da wayannan.
Kwarai da gaske.
A wannan abin da ya taso na zanga-zanga ɗin nan, wasu rahotanni suka fito akan cewa an so a yi amfani da su kansu Kurdawan wajen kawo wa ita kanta Iran din matsala.
Kwarai da gaske.
A baya ta yi ta taimaka musu. A yanzu kuma sai aka fito mata ta wata hanya, ko kuma sai aka so a yi amfani da su ta wasu hanyoyi, su kuma su zo su kawo wa ita kanta Iran din matsala.
Kwarai da gaske. To ai wannan duk wani ƙoƙari da za a kasan su Iran, Allah ya ba su ta ilhama. Duk ire-iren irin waɗannan projections ɗin da kiyase-kiyase da suka yi, mutane ne waɗanda su ma intelligence network ɗinsu yana ja, hukumar leƙen asirin ƙasarsu. Sannan su ma Eh, akwai hukumar da suke kira da harshen Fasha, sunan na manta.
Me sunanta?
To amma suna da hukumar leƙen asirin ƙasa wadda ake ganin ta mai girman gaske. Kuma dama a ƙoƙarin da suke, kasan yadda muka tattauna batun maganar yadda hukumomin leƙen asirin ƙasa suke gudanar da ayyuka, hatta a cikin Mossad ɗin akwai mutanen da suke ba Israeli, ita Iranian Intelligence Agency, rahoto. A CIA ɗin ma suna da su. Yadda CIA take takamar ta shiga cikin komai Iran, haka ita ma ta fuskar tattara bayanan sirrin, ita ma Iran ɗin take da irin wannan agents ɗin da ake kira double agents. Saboda haka duk ire-iren irin wannan conspiracies ɗin, haɗin baki daban-daban, Iran ta riga ta fahimci salon yadda ake bin su. Shi yasa galibi da yawa kake ganin duk wata tsari na kutun gwila in an shirya, me yasa suke ganewa? Ai ko lokacin da aka kai wa guraren ajiyar makaman kare dangin da Amurka ta yi kirarin ta lalata, saura kwana 30 aka yi hari, Iran ta samu intelligence report na cewa za a kai wa gurin mamaya. Shine dalilin da yasa suka ɗauki duk wasu abubuwa na accessories na kayan aras na wannan haɗa makaman kare dangi, suka je suka ɓoye shi a wani destination da ba a san gurin da suka ɓoye shi ba. To kaga taimakon intelligence ɗin ne. Kuma sai aka ittifakin cewa daga waɗansu double agents ɗin da suke yi wa Iran aiki aka samu sirrin da ita Isra'ilan da Amurka na haɗin bakin yadda za su so su kawo wannan gurare hari. Tun bayan wata ɗaya suke da wannan intelligence report ɗin da aka kai harin, ai ba a samu waɗannan sinadaran ba.
Bush ya yi maganganu kamar Zuwa Trump ya yi maganganu kamar guda biyu zuwa guda uku a 'yan kwanakin nan.
Wanne Bush kuma?
Magana ta farko akan cewa idan har Iran ta kuskura ta kai wa masu gudanar da zanga-zanga hari, ƙasar Amurka za ta yi abin da ya dace. Haka ita ma Isra'ila ta faɗa. Amma kuma a jiya sai Trump ya fito yana cewa mahukunta na Iran sun nemi su tattauna tare da su, amma akwai wasu matakai da yake so ya tabbatar da an yi kafin watakila ya tattauna da su mahukunta na Iran. Ka iya cewa wannan abin an riga an kwantar da shi, an riga an gama da wannan matsalar, ko kuma akwai sauran
A'a, to ai ka san ita dama Amurka tana da wani conspiracy theory ɗaya, tana da wata magargashiya guda ɗaya. Idan ta latsa, ko in ce maka ta Bahaushe ta gatsa, ta ga jini, to daga lokacin da za ta fara ɗora aiki, wasa farin me ake cewa?
Farin girki.
Idan kuma ta latsa, idan ta gatsa bata ga jini ba, daga lokacin da za ta yi mai koma baya. Yanzu idan ka duba wani abu da ya faru kwana-kwanan nan, wanda ni na sha faɗa game da aƙida da irin manufa ta Donald Trump a cikin shirin nan, mun sha ce masa shi kuli-kuli ne, ko ina gaba ne, kuma abin da zai faɗa yau, gobe sai ya canja. Kaga idan ka duba accusation ɗin da ya na zargin cewa a Najeriya Musulmi na wa Kiristoci kisan gilla.
Sai aka yi mi'ara koma baya.
Sai aka yi mi'ara koma baya, ce su ma Musulman Sai kuma ya dawo ya ce ai ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su ISIS, Boko Haram da sauransu su suka fi kai wa Kiristoci wannan har-haren da yake faɗa.
ana kashe su.
Kuma kaga ai shi ɗaya daga cikin abin da ya karya gwiwar Donald Trump ɗin, kamar yadda nake faɗa, kama na ce shi kansa da yake faɗa ya san ba gaskiya bane ba, concoction ne na ƙarya, ƙirƙirar ƙarya aka yi. Waɗanda suke posting a social media don su tabbatar da cewa Amurka ta yarda da abin da suke faɗa, su ma sun san ƙarya suke. Kuma idan ka duba ƙarshe, duk dai wata maganar shugabancin Kirista, idan ka ce Pope Leo na Vatican, magana ta ƙare.
Papa Roma.
Papa Roma. To me yace? Ai shi ma fitowa ya fili ya zama dattijo da na yaba masa, ya ce maganar kisa da ake cewa Musulmi na wa Kiristoci a Najeriya ba gaskiya ba ne.
Da waɗannan maganganu na Trump ba, bai yi magana akan kai hari ba, duk da cewa a baya-baya ya ce to fa ya ma sanar da jami'an tsaro na Amurka su zauna a cikin shiri, da kuma wannan magana ta ƙarshe akan cewa mahukuntan Iran sun tuntuɓe shi domin su tattauna da shi, da kuma irin abin da aka gani daga jiya zuwa yau, masu goyon bayan gwamnatin Iran sun fito sun mamaye kan tituna. Ana ganin cewa kusan kaso 90 na waɗanda a baya suka fito suka gudanar da zanga-zanga sun ma koma gidajensu. Me matsayar Iran a yanzu?
A to ai ta
iya cewa an kammala da wannan matsalar, sai dai kuma a tunkari wata.
To ai in ka duba news ba din Al Jazeera da muka gani da kai yanzu, ai ca suka yi "Arrest under control". Wannan zanga-zanga da ake ta kin jinin gwamnati a riga an shawo kanta. Kuma kamar yadda muka faɗa a shirinmu na makon da ya gabata, idan baka manta ba, na ce duk irin matsin lambar da za a yi, duk irin farfaganda da Amurka za ta yi, duk irin wani labari na kanzon kurege da za a kirkira domin a blackmailing ɗin Iran da su waɗannan masu juyin juya hali da Revolutionary Guards, na faɗa na ce ba za ta taɓa yin nasara ba.
Kai ka ce ba za su sa alkyabba su tafi Amurka domin tattaunawa.
Eh, na ce ba za su sake
Kuma shi shugaban ƙasar Amurka ya ce za su sa alkyabbar, sun nemi masu tattauna da shi.
Eh, wannan kuma ka san magana ce ta irin kaman zaki ne da ya rasa koren fika, babu abin da ba zai iya faɗa ba. Kuma magana irin wannan daga bakin irin su Donald Trump ɗin,